Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatun. Masu kallon mu, kamar yadda kuka saba kuke kallon mu, alhamdulillahi, ni Musbahu Kano YouTube. Yau gani ga president, shugaban ƙasa na harkar dambe gabaki ɗaya all Nigeria, wato Mamman Ɗan San Inna Raba Gardama. Alhamdulillahi, yanzu za mu tattauna da shi tsawon wasu 'yan mintuna in Allah ya soya da, amma an ce a waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Yanzu zan ba shi ainihin president, shugaban 'yan ƙasan, shugaban 'yan damben Najeriya, wato Mamman Raba Gardama, zai fara gaya wa masu saurare sunansu. Mamman, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu.
Sunanka?
Sunana Muhammadu Ɗan Sanyin na, laƙabi wanda na samu a gurin dambe, wanda ke da dalilin abin da ya sa aka yi min wannan naɗin, Muhammadu Raba Gardama.
To, kafin in ce komai, masu saurare yanzu duk duniya in Allah da suna kallon mu. Wato farko zan ce wa Mamman Raba Gardama, Mamman Raba Gardama, an haife ka a wacce jiha?
A jihar Sokoto, Sanyin Na.
Na'am, jihar Sokoto, Sanyin Na. To Mamman Raba Gardama, za ka iya riƙe lokacin da ka fara dambe?
Eh, to cewa in riƙe lokacin na fara dambe ba zai ko taso ba, saboda riƙe haka nan wannan lokacin bai yiwuwa gare ni, don lokacin na soma shi gaskiya ina ƙarami. Don haka ban iya cewa 1979 ko kuma something kaza ni soma shi, tunda a lokacin nan ban yi lissahin cewa har Allah zai kawo ni haka ba, a yi min tambaya game da lokacin da na fara shi in ba da labari. Ko ba gaskiya?
Gaskiya ne. To Mamman Raba Gardama, a harkar dambe akwai kana da mai gida wanda ya koya ma dambe, ko kuma Allah Ubangiji ya sa kawai gani kai sha'awar wasan damben da farko ka shiga?
Eh, to gaskiya farko na yi sha'awa ne ni shiga. Bayan haka, bayan na tafi ina tafiya. Daga baya sai na bi wani mai gidana ana ce mai Abu Jirgi. Ina tafe tare da shi, wani lokaci ya ga dama ya tafi tare da ni. Wani lokaci kuma in bai ga dama ba ya tafi ya sa ya banni nan. To a irin haka dai ni tsinci kaina gani nan gani nan gani nan har ma na fitar da kaina gandu. Ba cewa ya je kana fitar da kai ba ko kuma ga wani abu ka riƙa ka ci gaba da harkar dambe da shi ba.
Harkar dambe.
A'a. Lokacin da na daina bin sa, na nufi Kaduna, Zaria, Sokoto, sassa dai wuri da dama inda ake dambe. In na je na yi damben nan sai in tafiya ta kuma gaba. To a haka wani lokaci da na shigo Kano sai na shiga Asa'a. Dan inda na biyo Malumfashi, ko da na zo inda aka ce ma ai dambe ya tashi ya koma Dutsen Ma. Sai na shiga Dutsen Ma. Da na kwana Malumfashi, safiya ta waye sai na shiga Dutsen Ma. Ina nan Dutsen Ma sai muka yi dambe da wani bawan Allah ya ma rasu, ana ce mai Rabe ɗan na hantsi. To da na buge ɗan Rabe ɗan na hantsi. To kuma abin da daga nan gaba yake ci.
Shi Rabe ɗan na hantsi ɗan ɓangaren Gurmaɗa ne ko ɗan ɓangaren kudu ne?
Ɗan ɓangaren kudu ne. Dan dama ya taɓa korata daga tafiya tare da su, duk dai sun rasu da shi da ɗan Umaru. Suna tare da wani tsohon ɗan dambe shi ma ya rasu. Ana ce mai na hanci. To na haɗi tireta da ni bi su zuwa Kwantagora, sai Rabi ke ce min to su Kudawa ne. Ni kuma sun ina magana Abu Jirgi mai gidana ne. To lokacin ma ban ko fara biyan Abu Jirgi ba, amma ina son sa. Sai in rinka cewa mai gidana ne. Kowa ya magana sai ce ni mai Abu Jirgi an mai gidana. To a wannan lokacin ne muka zo Kwantagora suka ce lalle su ne, ni ba are ne, su Kudawa ne. Lalle sai in bar garin, in bar bin su.
Saboda in yanzu mun ka je Kano, arewa zan koma, su kuma kudu za su. Sai suka rabu da ni nan Kwantagora. Ina nan, ina nan, ina nan, ina nan, sai na koma mahauta. Saboda sana'ar fawa gado na ce. Da na koma mahauta can ina riko har ya kai nima na samu wani ɗan jari, ni ina zuwa ina sayo dabbobi a kasuwa. Ah, shikenan kai dai abu yakan kama. Da abu yakan kama ana nan sai na tashi. Na bar Kwantagora muka tafi da ni da Hassan Gangambu da dai su a mutu su waye muka zo Sokoto. Ina da kuɗi na, na biya musu mota. Na biya musu kuɗin mota. Muka zo Bodinga sai kuɗin mu jarin mu ya ƙare. Ni kuɗin wajena sun ƙare daga Kwantagora zuwa Bodinga ɗin. Sai an ka sai da takalma na. Ina da wasu takalma masu kyau da na saya. An ka saida su, aka ce in an zo Sokoto da takalma na da kuɗaɗe na duk za a karɓa a hannun ƙungiya a bani abina. Lokacin ni ban san ma abin da ke ƙungiya ba. Muka zo Sokoto muna nan, muna nan, muna nan, sai an ka ce ai ƙungiya ta biya kuɗin motar mu gaba ɗaya. Don haka in nemi su Hassan su bani kuɗi na, su ba abin su ko kwabo. Ko da na neme su sai shi Hassan Gambun ɗin ya mare ni. Sai na ce to in Allah yadda tun da ya min wulaƙanci ya jira. Gani nan zuwa in Allah ya yarda. Shikenan magana ta wuce daga nan. Ana nan, ana nan, kawai Hassan sai ya ji ni ɓul. Na ɓulla ni ne na anshi komi da kowa. Jama'a masu kallo ni ke da duk inda na je. Sannan 'yan dambe kuma duk wanda mun ka sa ƙafar wando guda da shi tasa za ta yage. Ana nan, ana nan, ana nan, ko ina da na shiga Kano. Daga magana da nake gaya maka ta wacan ta dutsen ma. Bil sai na hana ma ɗan Cana wali. To ɗan Cana kuma shine zarumi a ɓangaren kudu wanda zai iya hana kowa shaƙatawa. Ni kuma sai na hana shaƙatawa gaba ɗaya. To duk inda ka ji sai raba gardama kake ji a Kano, gabas da yamma, gusu da arewa.
To, alhamdulillah, wato Mamman, a lokacin da kuka yi damba da ɗan Cana, a damben ku na farko da shi, yaya damben ya kasance?
Eh, damben mu na farko da ni da shi, dambe mun kai wanda ba a sa tsammani ba. Don abin da aka ɗauka dai a wannan lokacin, gani dai ban da kauri. Sannan kuma ana gani na ya girme ni nesa. Kuma sai aka ga mun yi ba dare ba rana kaca-kaca. Sai an ka ce to wannan ya zama raba gardama. Wannan yaron ya zama raba gardama. Shi ne Lawalin Jibe yake gaya ma ɗan Cana, wannan yaron da ka ji ka gani in ba ka yi hankali ba shi zai hana maka rawan gaban sauri. Saboda kwanan nan ma ya kashe Rabi a dutsen ma, sannan mun ka zo nan garin. To kuma ta Allah mai iko sai haka ta tabbata. Mun ka zo mun ka taka dambe, in ka je an ce ha, to shine ƙasa. Babu yadda ba a bi ba, an bi dare, an bi rana, an bi asubahin. Domin a ga ɗan Cana ya kashe ni a Kano, abin ya buwaya. A ƙarshen ƙararrab ma sai ni kai shekara 9 ina cikin Kano. Ban fita ba ko da ba haya in je bayan gari. Kuma Allah ya hana ni in faɗi.
To Mamman, a yanzu tsakanin damben ku da Inusa ɗan Cana a kisa kuna nawa da nawa da shi?
Eh, ɗan Cana ya kashe ni a Kaduna. Ɗan Cana ya kashe ni a Maiduguri. To ka san ya yi min biyu kenan ko? To lokacin da ya kashe ni a Kano. To ko in Kaduna, amin. Muka haɗu da shi A Maiduguri mun kai dambe ba ta yi kisa ba. Lokacin ma na fara ansa sunan Raba Gardaman sosai da sosai.
Na'am.
Muka haɗu da shi a Maiduguri ya kashe ni. Kaji biyu. To mun haɗu da shi Kwantagora. Da na kashe shi cewa an kai ma ya mutu. Ba rai. Da Ado ɗan kore, Allah ji kan musulmi, kuka ya riƙa yi da hawayensa.
Lokacin da ka samu nasara ka bige ɗan cana.
Na buge shi.
Na'am.
To ni dai a lissahin da nake tsakanin Kaduna can Maiduguri ɗin na kasai.
Na'am.
Kwantagora tsakanin Kano. Nan wannan tsakanin na kashe shi ya kai so bakwai.
So bakwai.
Insha Allah.
Na'am. Yanzu kaga za mu iya cewa uku da bakwai kenan.
A'a, biyu.
Biyu da bakwai.
Yawwa.
Biyu da bakwai.
Haka yake.
To, president na 'yan dambe, kuma gashi har yanzu Allah ya yi ana raye a kan harkar wasan dambe. A lokacin da kuke tsaka da dambe a da ake buga dambe, an faɗa don za mu ce an faɗa don mu muna ƙanana ba mu sani ba, ko kuma mu ce dai muna gani amma ba mu san me ake ba, cikakkun abubuwa wanda ba za mu iya fito mu yaɗa ba mu ba da labari. Mamman, an ce a da duk inda zaka tafi ma ka je ka harkar dambe, a ce kana nan garin aka ce zaka tafi Lagos jirgin sama zaka hau. Yaya wannan magana take?
Wannan magana wanda ya faɗe ta bai yi ƙarya ba.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba?
Na'am.
In za ni Maiduguri ina tafiya a jirgi ne.
Na'am.
In za ni Lagos ina tafiya a jirgi ne.
Na'am.
A nan Daura ma akwai jirgi a wannan lokacin.
Na'am.
Kaga Sokoto in zan tafi a jirgi zan je.
Na'am.
Kebbi in an ce akwai jirgi a wannan lokacin, in zan tafi a jirgi zan tafi, saboda kaga tsakanin Maiduguri da ban yi zirga-zirga a ƙasa. Kai jirgi ma in ya fito sama daga sama kamar daga Saudiya ya taso mu Najeriya.
Na'am.
Ya zo Najeriya ya sauka.
Na'am.
Ya sami ni a airport. Zan yi travel zuwa wani waje.
Na'am.
Kamar su Saudiya Air duk na sha in bi su.
Na'am.
In sauka wani gari. In ko gabas na nufi Maiduguri ko yamma na nufi Lagos. Kai ne nan dai cikin gida, ban ce maka waje ba.
Na'am.
Ko wajen ma na sauka a Yamai.
Na'am.
So ɗaya.
Na'am.
Kuma na dawo Kano so ɗaya.
Na'am. To Mamman, a lokacin da ake tsaka da wannan wasa ake dambe ma mu ga cewa duk Najeriya yadda ake faɗa in aka zaka ji ana Mamman Mamman ɗan Sanyin na, ko a gida ne idan abu ya tashi na gidan dambe wanda ake yi zaka ji cewa to kuma akwai a wannan lokaci da muke jin labari za a ce kai ko rigima ce ta tashi a gidan Mamman za a ce Mamman ne, Mamman ne, Mamman ne. To Mamman ɗan Sanyin na a wannan lokaci ko me yasa a wannan lokaci za mu ga cewa ɗan dambe duk inda ka samu ɗan dambe da wannan ƙoƙari da ƙwazo kuma za ka same shi da rigima, ko me yake kawo wannan?
Eh, to duk wannan lokacin ka san akwai mutane 'yan renin hankali.
Na'am. Na'am.
Ka zo kallon dambe
Na'am.
kana cikin rigarka da wandonka kana zaune a benci.
Na'am.
In ka ga dama ka ba da alheri, in ka ga dama ma ka hana.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba?
Na'am.
A wannan lokacin sai in ga cewa ai a mutunci kake zaune. Ni kuma daga ni sai ɗan gajeren wando kamar zan faɗa ruwa. Sai ka zo ka same ni sai ka rinƙa zagin iyayena, sai in ga cewa ai ni iyayena ba dambe sun kai ba, ni ne na sa kaina kuma nike yi. Kuma ya za ka zo kana zagin su? To sai in gwada maka tsaurin ido irin nawa.
Na'am.
Sai na ji dalilin da ka zage su, ba ma wai ta tsaya nan a filin dambe ba na dudduke ka, a'a mu je kotu ma.
Na'am.
Sai fa na kai ga jikinka.
Na'am.
Kaga abin da zai kawo faɗa kenan.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba, ban yadda da zagin iyaye ba, amma na yadda da yi maka illa kowace iri. A wannan lokacin kuma na san cewa yes, ko da mun yi komi da ni da kai, mun ka shiga kotun ma ka kai ƙara.
Na'am.
Bi iznillahi akwai masu zuwa su yi tsaye sai sun ga sun yi saving ɗina akan cewa ban ɗauruwa.
Na'am.
A wannan lokacin.
Na'am. To Mamman Raba Gardama, alhamdulillahi, kuma duk mun ji wannan, kuma masu saurare duk duniya kuma insha Allah rabbi muna sa ran da za su ji. Akwai tambaya ta uku, zan ce kusan ce ta hudun ƙarshe. A lokacin da aka yi wannan gagarmaya da dambe, akwai marigayi Jafar Kura, shi ma da ya taso da haka ya zo Allah ya sa kuke buga wasa da shi. Mamman Raba Gardama, ko za ka iya gaya mana damban ku tsakanin ka kai da Jafaru, nawa da nawa kuke da shi?
Eh, Jafaru muna da 2-1.
Na'am. Kuna nawa da nawa da Jafaru?
Na gaya maka dambenmu da ni da Jafaru Kura.
Na'am.
Lokacin da mun ka taso daga Maiduguri.
Na'am.
Muna tare da marigayi Mai Turare.
Na'am.
Sai mun ka taso mu Abuja.
Na'am.
Da muka zo Abuja, kafin mu shiga garin Abuja sai muka tsaya a Tafa.
Na'am.
Muna nan muna dambe sai muka shiga Abuja.
Na'am.
Abin ga ba daidai ba, abin nan ga sunan wurin ya ɗan kwanta mun kuma.
Na'am.
To da muka je nan mun kai dambe, muna nan muna dambe, sai mutanen Kaduna masu ra'ayi irin na kudu su ne suka ɗora damben.
To.
Kamar su Hausa zai dama.
Na'am.
Ya kamata ma ba ma ko kama bai ko kamata ma in ambaci sunan wani a yanzu ba.
Eh, gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba?
Na'am.
To amma ra'ayinsu na kudu ne, kowa ya sani. Bayan sun gama shirye-shiryensu sai aka je aka samu Mai Turare, mu ba koyi magana da mu ba.
Na'am.
Mu tafi Kaduna za a yi damben babur. Muka zo Kaduna an ka ce za a yi damben babur.
Na'am.
Na ce wa Mai Turare, to ni gaskiya ba zan je wannan damben ba, don wannan damben damben munafuci ne. In gaskiya ne mu a same mu a yi magana da mu keke da keke.
Na'am.
Mu fita mu shiga mu ma, tunda mun san inda malamanmu suke, su yi mana roƙon Allah bisa ga Allah ya tsare mu ga jin kunya wannan filin.
Na'am.
Don har yanzu akwai wani mai gidana da bakin cikin wannan damben har ya tafi lahira, na san yana da shi.
Na'am.
Mun ka zai sai yake gaya man ya je kallon damben. Akwai wani Alhaji Ali, shi kuma wannan Alhaji Usaini kenan ake gaya maka ya rasu.
Na'am.
Akwai wani Alhaji Ali Banuhe, shi ma ya je kallon damben gabansu.
Na'am.
Jafaru ya kasan. Amma in kaga damben, ni na wahal da shi sosai, na mai duka na a zo a gani.
Na'am.
Amma ni Allah ya kawo faɗuwa, saboda ba banza aka yi damben ba.
Na'am. A wannan lokaci kenan.
To a wannan lokacin.
Na'am.
Sannan kuma damben da mun kai da shi na farko, shi ma ya sake kashe ni, shi ya fara kashe ni a can Lagos.
Na'am.
Sun ka shiga sun ka fita ya kasanni, kuma sati yana zagayowa ranar Lahadi ya kasan, ranar Lahadi na kashe shi.
Na'am.
Shi ya sa mun ka zamo 2-1.
Na'am.
To lokacin da muka sake haɗuwa mu yi dambe da shi Hadeja, gaskiya bai da lahiya.
Na'am.
Na ce mai, to Jafaru, ni dai gaskiya a halin yanzu ban iya dambe da kai. Kuma ba wani abu yasa ban iya dambe da kai, kasa babu dan dambe da ya taba kama ni wanda zan ce ni ba zan yi dambe da shi ba.
Na'am.
Amma yanzu kana cikin rashin lahiya, lokacin nan kamar ma abin kamar X, kuma lokacin an tana first bullowa tana kakkama mutane. Sai na ce mai, a ka haƙura kawai, ka bari Allah ya baka lafiya, za mu ci gaba da wasanmu. To bayan mun rabu kuma daga nan sai na ji labarin an ce ya rasu. Na ce kaga in da wannan mun yi lokacin damben ne muka je muka yi, in Allah ya sa wani abu ya faru cewa za a yi na kashe mutum.
To yanzu Mamman, a wannan lokaci da aka yi wannan dambe, bayan kun yi har Allah Ubangiji ya sa ba ku yi wannan dambe ba, a yanzu har Allah ya masa rasuwa, yanzu za a ce kuna nawa da nawa da shi kenan?
Za a ce muna 2-1.
2-1, shi ke da biyu, kai da guda ɗaya.
Ɗaya, eh, ƙwarai da gaske.
To Mamman, a gurguje, saboda mun ga yamma ta yi kuma muna ganin za ku tafi ko za ku dan tafi shirye-shiryen abin nan, tambayar mu ta ƙarshe wacce za mu yi ita ce akan shigarka Jihar Kebbi, birnin gurin Gurmaɗa. A baya dai a ko a waƙa ko a tarihi mutane muna ji ko a ce ana ji, wato Mai Turare inda yake faɗa tafiyarka cikin birnin jihar Kebbi gurin 'yan Gurmaɗa. Kuma akwai wanda aka san cewa kuna kare jini biri da shi, wato Garban Taka Lafiya. Wato a ciki dai 'yan Gurmaɗa za mu ɗauke Garban Taka Lafiya, a kansa za mu ɗan tattauna. Wato Garban Taka Lafiya, wato Mamman ɗan Sa'ina, shi kuma yaya damben ku yake da shi? Kuna nawa da nawa da shi?
Garba Taka Lafiya muna 3-1 da ni da shi. Saboda na kashe shi Sakkwato. Kisan da ni mai farko wanda yake cewa an kai shi asibiti an ba shi gado. Na biyu ya kashe ni a damben kofi. Na uku na kashe shi bayan damben kofi. Kaga kisa uku ko?
Kisa uku.
Kisa biyu kai.
Kisa biyu haka.
Na uku na kashe shi a cikin garin Gusau. Kaga shine na uku.
Shine na uku.
Kowa gaskiya ba, shi ma ya yi man ɗaya. Yawwa.
To Mamman Raba Gardama, a dai 'yan Gurmaɗa ko kuma in ce a harkar dambe, wani abu ne wanda ba za ka taɓa mantawa da shi ba a harkar wasan dambe wanda ka haɗu da shi na jin daɗi ko na rashin jin daɗi?
Wato a wasan dambe ni abu guda na taɓa haɗuwa, ko yake ba wasan dambe ba ce. Abu ne daga Allah. Don ban cewa wani ya yi min wani abu, sai dai in ce Allah, saboda duk abin da ya zo muƙaddari ne. In Allah bai yarda ba bai zuwa. Na je wurin kallon dambe, kallon ball. Don lokacin ina da bala'in Eh, kuma har club ne ma da ni wanda ake ce ma Custom a cikin garin Sokoto.
kallon bal.
Akwai NEPA, akwai Shagari United. To wayannan duka dai ba club ɗina ba ne, sai dai club, sai dai Custom Club. Su kuma ta ɓangaren da an ka kulla, an ka kirkira ta, ta ɓangaren Custom ne. To kuma Custom suka ba ta fawa, tana training sosai ko yaushe. Don da Allah ya sa abu ne wanda an ka sa ma kishi a nan Najeriya, duk abin da kaga an ɗauka za ga an watsar.
Gaskiya ne.
Ba da haka ba, za sai in ce Custom ta zama club na dindindin a Najeriya. Saboda Custom duk ball ɗin da duk club ɗin da ya tashi Sokoto, ita ma kamar raba gardama ce.
To Mamman, da ka dawo daga kallon bal ɗin me ya faru?
Wato lokacin da na zo muna wasa da NEPA, aka ce min an ci NEPA. NEPA ta ci Custom. To da ni tashi sai na ce ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri supporter, yanzu za mu rama. Ana kai ball center aka aje, da muka ɗauki ball, player ɗin mu ɗauki ball, bai tsaya ko ina ba sai cikin net. Haka an zama 1-1. Suka dawo da off, player ɗin su ya je ya ci mu. Da aka dawo kaga an zama 2-1. Da aka dawo aka sa ball center, dan Custom da ya ɗauki, player ɗin Custom da ya ɗauki ball ya nufi net, sai rafari ya hura masa, ya ce off. So shi ke a haka an ka tashi wasan 2-1. Don ko dan Custom ya ɗauki ƙwallo ba zai ci ba, ba zai bari ya buga ta ba, zai ce off ne.
Ok, to shine dai abin da ya baka.
Nan ne saboda ban haushi ni samu wannan.
Ka samu wannan raunin.
Wannan rauni a hannu. Na bi shi can inda aka sa cikin ɗaki.
Shi wa kenan?
Rafali. Sai na doke shi. Aka sa cikin ɗaki aka rufe. To nan ne da abin ya ƙara bani haushi ni doki gilas. Ashe janyo wa da na yi. Na janyo da ƙarfi gilas ɗin, shi kuma ya yanke ni. Hajoji na suka yanke. Wajen guda uku.
Na'am. To, Mamman, banda wannan a cikin filin dambe fa ba za ka taɓa tuna wani abu shi kuma?
Filin dambe duk abin da wani ya yi mani, kowaye mai dambe, to in Allah ya yarda sai na yi masa.
Don dambe na da ni da Jafaru, abin da ya ta ƙare a 2-1, rayuwa ta ƙare.
Gaskiya.
Amma ba don haka ba, sai kaji an ce Muhammadu ya bi shi wajen biyar ko shidda. Wanda ai akwai manyansa kamar irin su Mati na Badiya.
Na'am. Gaskiya ne.
Haga ya uban gidansa ne.
Haka yake.
Nawa ne ma Mati? Kaga na kashe Mati. Hannan Daura ma na kashe Mati.
Na'am.
Ka gani?
To.
Kai duk inda muka haɗu da Mati sai na kashe shi. Kuma kaga Mati, Jafaru ya yi ƙarfin Mati?
Na'am.
Eh? To ka gani?
To mama, a gurguje dai insha Allah rabi, yanzu kafin mu je a ƙarshe, akwai wani abokin wasan ka, ko in ce ma na ga naɗin nan da aka yi maka a Maraba, Allah ya kai shi, kun gaisa kun yi abin da shi, wato ɗan digiri. Shi ma a gurguje, ya kuke da damban ku da ɗan digiri?
Ɗan digiri, ai ɗan digiri ba abokin wasa ta ba ne. In ka duba, akwai lokacin da ya kama ni, da na bi shi da gudu, ya ba da baya ya ruga da gudu, ya kama gina zai hau ya ruga. Ni jawo kafarsa, an ka zo an ka ce don Allah in yi hankuri kan ji mai ciwo.
Na'am.
Na sake shi yana an ka ce ya sauko ciki, ya sauko, da ya sauko ni biyo shi da gudu. Na zo na same shi daidai wani mai tugufa. Mun ka take na naushe shi ya fada cikin tugufa. A nan bayan Queen Cinema.
Na'am.
Ya zabura kuma ni bi shi da gudu. Ɗan digiri kan ya taɓa ni, in don taɓa ni. Da ya taɓa ni sai na tsaye cak na hana ɗan rage ma haka. An yi ha wallahi ban kai ƙasa ba. Na miƙe. Shikenan sai an ka tashi wai ya kashe ni. Ka san kudu ya take.
Gaskiya ne.
Su abin gani Yahudu ne. Tuba babu.
Eh. Wato shi ne dai ake ta faɗa, kuma banda wannan damben babu ƙari a tsakanin.
Babu ƙari, mu taɓa ƙara dambe da ni da shi ba.
Banda wannan dambe.
Bai mu taɓa ba.
To, Mamman, yanzu dai a saboda duba da yanayin lokaci, a gurguje me zaka ce wa masoyanka wanda har yanzu suna nan suna ta bibiyar ka da kuma wannan naɗin da aka yi maka a Maraba, wanda wato Sardaunan Maraba Alhaji Ibrahim Dan Hutu ya jagoranci naɗa ka a garin Maraba, me zaka ce? Na'am.
Da katika na Maraba,
Na'am. Na'am. Da sarkin Na'am.
da sarkin Hausawa na Maraba, da sarkin dillalai na Maraba, da katukan Babalwa, da shi sarkin Mararaba kansa.
Na'am. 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 Na'am.
Ni babu abin da zan yi ta yi sai fata alheri zuwa gare su, saboda wannan matsayin na daɗe ina neman sa, amma nikan ɗaga baki na in ce I'm a president of Native Boxing of Nigeria.
Na'am. Na'am.
The whole anybody you know me.
Na'am.
Hasana sha yin haɗe haka?
Na'am, tabbas.
Yawwa.
Na'am.
To sai ga sun tabbatar min da haka.
Na'am.
To don haka bayan alheri ya bi bayan su, ya bi gaban su, ya waibaye su, to me zan kira gare su?
Gaskiya ne.
In ni kira wani sheri ai kai da na kira ma.
Na'am.
Ubangiji Allah ya ƙara yi musu ɗaukaka don ya Rasulullahi.
Amin. Wato Mamman, a baya a da lokacin da kake sharafi akan harkar dambe, dama ba a taɓa samun makamancin irin wannan naɗin da aka yi maka ba sai a yanzu.
Eh, sai a yau. Don da yawa ma sun sha cewa suna son su naɗa ni, kuma sai waɗansu su je su yi ƙafa, sai waɗansu su je su yi ƙafa a banga, su je su yi ƙafa a gulu.
Na'am.
Amma waɗanga mutanen suka fito lokaci ɗaya suka ce ya cincinta. Da muka je ma wurin sarkin Mararaba ya ce lalle wannan naɗin ni ya cincinta da ni, ni ya kamata ma, babu wani ma wanda ya cincinta a yi ma bayan ni, in ji shi sarkin Maraba.
Na'am. To, alhamdulillah masu kallo, kamar yadda kuke kallo, wato ni Musbahu Kano YouTube Kano, muna tare da wato Mamman Raba Gardama, kuma da muka tattauna da shi akan ɗan tarihin rayuwarsa da abubuwan da ya faru akan harkar wasan dambe. Kuma insha Allahu rabbi, insha Allahu rabbi, insha Allahu rabbi, ku ci gaba da biyo mu a wannan lokaci, za ku dinga samu hira daban-daban da mu da manyan 'yan dambe da wanda suka ba da gudunmawa akan harkar wasan dambe a duniya. A ni Musbahu Kano YouTube, ku ci gaba da biyo wannan channel namu, insha Allah rabi gari gari za ku dinga samun hirarrakin mu da 'yan dambe. Wato Mamman Raba Gardama, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Ni ma na gode, Allah saka da alheri.
To kamar yanzu da Allah Ubangiji ya kani wato jihar ƙasar in ce Katsina, jihar Katsina, kuma ɓangaren Daura, cikin garin Daura. Gani da na kawo su Alhaji Abba ziyara, muka zo Alhaji Abba
Shugaban damben Daura ba.
zauna nan Alhaji Abba.
Kamar yadda kuke kallo, yau gani ga su a wato Alhaji Abba shine shugaban damban Daura kenan, kuma za mu tattauna da shi wanda ya jagoranci tattaunawar mu da ni da wato Mamman Raba Gardama. Alhaji Abba, a wannan tattaunawa da muka yi da Mamman Raba Gardama, me za ka waje cewa jama'a da wannan tattaunawa da aka yi?
Assalamu alaikum. Na ji daɗin wannan tattaunawa da aka yi da sarkin damben Najeriya gaba ɗaya, Alhaji Muhammadu Raba Gardama. Kuma na ji daɗin ziyarar da ya kawo mana. Saboda shi yanzu a Daura ma za mu ce ɗan gida ne gaskiya. Yawwa. Wannan tattauna da aka yi da shi ba ƙaramin jin daɗi ba ne wallahi. Kuma irin ziyarar da ka kawo mana, Allah ya saka da alkhairi. Allah bar zumunci. Allah ƙara mana danƙon zumunci.
To Alhaji Abba kenan kuka saurare mu da shi a wannan a garin Daura wanda na kawo musu ziyara, kuma muka tattauna da Mamman Dan San Inna. Kuma insha Allah rabi ku ci gaba da biyo mu da tsaraba da za mu samo muku a wannan gari na Daura a gidan dambe za mu leƙa yau in Allah ya soya da. Alhaji Abba, mun gode, Allah saka.
To madalla. To madalla, na gode ni ma. To madalla.